الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء قبل كراتم Tuhfatul Hukkam na Alqadi Abubakar Al-Asimi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 102, kuma za mu tashi faslun fi hukumin midiyan. Faslun fi hukumin midiyan, fasali da ke bayanin hukuncin wanda ake bin bashi. Almidiyan mubalaga ne na almadin. Almadin wanda ake bin bashi, almidiyan kuma wanda ake yawan bin bashi. To amma ana nufin wanda ake bin bashin kawai. Idan ana bin mutum bashi, to menene hukuncinsa? Kila wani zai mamaki a ce an yi babi guda akan wanda ake bin bashi. Ba abun mamaki, don mu'amala ce. Kuma duk wanda yake mu'amala da jama'a zai ci bashi kuma zai ba da bashi. To saboda haka shari'a kuma ba abun da ta bari, komai tana magana a kansa. Yaushe za a tilasta mutum ya biya, yaushe za a ɗaga masa kafa. Wa ya halatta ka tilasta masa ya biya ka, waye kuma haramun ne ka ce lalle sai ya biya ka a yanzu. Shine hukunce-hukuncen da za mu karanta. Mala ya ce wa man alaihi dainu imma musiru famatluhu zulmun wa la yu'akhkharu, aw musirun qada'uhu idraru fayanbaghi fi sha'nihi al-inzaru, aw mudimun wa qad abana ma'zira fawajibun inzaruhu limaisara. ومن على الأموال قد تقاعد فالضرب والسجن عليه سرمدا، ولا التفات عند ذا لبينا لما ادعى من أدم مبينا، وإن أتى بضامن فبالأداء حتى يؤدي ما عليه قعدا. ومن عليه الدين، دون باشي yake kansa, mana duk wanda ake bin bashi, imma musirun ko dai ya zama mawadaci, wato ya kasu kashi kashi kenan. Kashi na farko, ko dai ya zama mawadaci, yana da halin da zai biya, to famatluhu, taurin biyan bashinsa, ya ƙi biya, zulmun, zalunci ne ga wanda yake bin bashin. Wala yu'akhkharu, ba za a jinkirta masa ba. Wato duk kashi na farko cikin wanda ake bin bashi a cikin kashe-kashe guda huɗu shine ya zamana mawadaci ne. Mutum ya ci bashinka, kun yi ajali da shi, kuma lokacin biyan yayi, kuma yana da halin da zai biya ka, sai ya ƙi biyan ka. Ko kai kana da halin da zaka biya mutum bashi, lokacin biyan yayi, sai ka ƙi biyansa, to kai azzalumi ne. Idan wani ne maka haka kuma ya zalunce ka. To shine almusir, shine mawadaci, daga maisara ne. Fa mataluhu, almatalu shine taurin biyan bashi. To yayi taurin biyan bashi, ma'ana ya ƙi biya kuma yana da shi, zulmun, zalunci. Ya zalunci wanda ya bashi bashi, don kila yana buƙatan kuɗinsa zai amfani da su, sai dai shine ya ɗaga maka ƙafa. To irin wannan fa in an je gaban alƙali, wala yu'akhkharu, ba a jinkirta masa, ma'ana ba a ɗaga masa ƙafa. Duk walakancin da ya cancanta a masa a masa in bai biya ba, kuma ba a zalunce shi ba, domin shi ne babban azzalumi, don shi ya fara zalunci. Albadi azlam, wanda ya fara zalunci shine babban azzalumi. Me yasa aka ce ba za a jinkirta masa ba? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi ce matsalul ghani zulmun, taurin biyan mawadaci zalunci ne. Hadisin Bukhari da Muslim. To kaga azzalumi ko ba a saurara masa, dole a hana shi yin zalunci, shine a sa shi dole ya biya. Don manzo sun ya ce unsur akhaka zaliman aw mazlum, ka taimaki dan uwanka ko azzalumi ko wanda ake zalunta. Sabai suka ce in ana zaluntansa mun gane yadda za mu taimake shi, shine mu hana zalunce shi. To in kuma azzalumi ne fa, manzo sun ce ku riƙe hannunsa ku hana shi zalunci. To sai a sa shi dole ya biya don a dakatar da wannan zaluncin da yake. Sannan da wani hadisi wanda Abu Dawud ya rawaito da Ibn Majah, hadisi Hasan, manzo sun yake cewa layyul wajidi yuhillu irdahu wa uqubatahu. Taurin biyan bashin mai akwai yana halatta a ci mutuncinsa Kuma a masa hukuma, shine a ɗaure shi. Mutum yana da shi amma ya ƙi biya. Idan an je kotu, halal ne a ci mutuncinsa, a walaƙanta shi, sannan a masa hukuma, shine a ɗaure shi. Saboda haka an je wajen alƙali, ka biya, kana da shi, ya ce bai zai biya ba, to shikenan sai a walaƙanta shi a gaban jama'a, a tona masa asiri, a masa bulala, sannan kuma a je a tsare shi. Sai an tsare shi ne saboda ana bin sa bashi, kuma yana da halin biya bai biya ba. Kaga mutunci ya zube ke. Wannan duk shi ya jawo kansa, shi ya jawo kansa. Shine ma'anan wala yu'akhkharu, ba za a jinkirta masa ba. Da zai ce a dan bani zuwa kwana kaza, sai a ce a'a, ka biya kawai, ka biya. Ko a abun nan, ko ya biya ko a ci gaba da ɗaure shi. Sai dai don cewa yayi kuɗin nasu ɗan yi nisa a ban kwana ɗaya ko kwana biyu, sai a ce to ka zo da mai belin ka wanda in ka gudu shi zai biya, ya ɗau alƙawari shi zai biya. Dan kuma ya zo da mai beli ba minul mali, wanda zai biya dukiyan idan bai kawo ba. In baka kawo ba za a kama wannan, shikenan sai a ba da shi. Amma yau ce kwana ɗaya biyu, to ba za a saurare shi ba. Don watakila ranar Juma'a ne da yamma babu banki, ranar Asabar babu banki, ranar Ladi, ko ran Asabar ne ran Ladi ba banki, kaga sai ran Litinin. Kuma kuɗin suna da yawa, ba zai iya transfer ɗinsu daga wayarsa ba. Wannan sai a ɗan jinkirta masa, amma fa nan ma ba sake shi za a yi ba, za a ɗaure shi zuwa lokacin, ko kuma ya zo da mai ɗaukan belinsa wanda in bai biya ba zai biya, sannan sai a ƙyale shi zuwa kwana biyun, in bai biya ba a zo da shi a sake garkame shi kuma, wannan kan har abada kenan, sai radda ya biya wannan dukiya. Wannan shine nau'i na farko. Saboda haka duk wanda ake bin bashi yana da halin biya, ya biya, domin zalunci kake yi, kuma bashi yana da haɗari. Manzala sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo, mun sha faɗa wannan hadisin, ya zo ya ce masa ya Rasulallah, zan je jihadi, in na mutu duk laifuka na an yafe min? Aka ce eh. Ya kama hanya ya tafi. Sai daga ba manzala sama ya ce aje a kira shi. Aka kira shi, ya ce masa illa daina akhbarani bi zalika Jibril, sai dai bashi Jibrilu ya hana, ai ya bani labarin jihadi bai zai yafe maka bashi. To kaga akwai matsala. Kuma a zamanin manzo sama a farko, idan ana bin mutum bashi baya masa sallah in ya mutu. Idan an zo da gawa sai tambaya, to yaya abokin naku, ana bin sa bashi? In an ce eh, sai ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi abokin ku sallah. Sai manzo sama sai koma gefe, sai sauran abokanansa su masa sallah. To sai da aka sauko da annabiyu, aka saukar da annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzo Allah sama shi fi cancanta a jibinci al'amuran mu'minai fiye da kawunansu. To daga nan idan an zo da mai bashi, ce ana bin sa bashi, eh, to zan biya. Sai manzo sama ce zan biya. Daga nan ya ce duk wanda ya mutu ana bin sa bashi, to zan biya bashi. Idan kuma ya mutu ya bar dukiya, to ta magadansa ne, ni ba na buƙata. Sanda aka saukar da wannan aya yake musu sallah, amma a farko baya musu. Wata ran an zo da wata gawa, manzo sama ya ce ana bin sa bashi, aka ce, ya ce ku je ku abokin ku sallah. Sai Abu Qilaba sai ya ce addai Abu Qatada addainu alayya ya Rasulullah, ya ce bashin yana kaina zan biya. To sai manzo sama sai ya masa sallah, tunda an samu wanda zai biya bashi. To kullun ya zo sai ya tambaye shi yaya ka biya? Sai ya ce har yanzu dai ka biya har yanzu. Sai wata ran ya ce masa na biya bashi ne, ya ce al'ana baradat jildatuhu, to yanzu fatansa ta yi sanyi. To kaga ba abin da zai kuɓutar da kai sai an biya bashi, ko ka biya da kanka ko a biya maka bayan ka rasu. To kaga bashi babban al'amari ne. Duk mutumin da yake da shi ya ƙi ya biya, to yana cikin haɗari, azzalumi ne, kana zaluntan wanda ka ƙi biyansa. Sannan ko abin da zai maka matsala ranar alkiyama, sai dai idan mutum bai da shi, wannan kuma za a ba shi uzuri, za mu zo kansu. Nau'i na biyu, aw mu'sirun qada'uhu idraru fayanbaghi fi shanihi al-inzar. Aw mu'sirun, nau'i na biyu shine wanda bai da shi sosai, shine mu'sir. Wato shi ba mawadaci ba, amma ɗan abin da ke hannunsa ɗin inda zai biya bashi to me zai ya zai da tafinan gidansa, tafinan gidansa fa na yau ya zai yi, kuɗin makarantar yaransa zai samu matsala.
In ya biya, kaga mu'sirun kenan, wanda yake cikin wani, wato yana dan cikin kunci, amma dai yana da abin da zai iya biyan bashi. Qada'uhu, biyan sa, idrarun, akwai cutarwa, zai shiga cikin wani hali in ya biya bashin. To wannan fayanbaghi, ya kamata fi sha'ani, a sha'aninsa, al-inzaru, a dan saurara masa. Ya kamata a saurara masa dan abin da ke hannunsa na dan biyan buƙata. Yanzu kana bin mutum miliyan 1, amma yana da kasuwa, yana sai da kaya a shago, hayan shago, duk kayan shagon bai wuce miliyan 1 ba, sai ka ce sai ya biya ka, sai aka kwashe kayan gaba ɗaya, to gobe zai yi kasuwa? Sai dai je tsuguna. To kaga akwai zai dan cutu. To wannan ya mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Sai ka ce to shikenan, na ɗaga maka ƙafa zuwa wani lokaci, ko kuma ka bani rabi, ko ka bani kaza, ko ka dinga biya na a hankali. An so ka masa haka, amma ba wajibi ba ne, tunda yana da shi, ko iya jarinsa kenan. In ka ga dama za ka ce biya ni kana, in ya biya ka kuma sai ya je ne san yadda zai yi, amma dai da son samu ka ɗaga masa ƙafa. Kaga shine mu'sir kenan. To ko kuma ya zamana yana da abun da zai biyan amma kadara ne, yana da filaye, yana da gidaje, yana da gonakai, amma bayi da ko wasu kadarori kamar mota, amma bayi da kuɗi tsaba wanda zai iya biyan ka yanzu, kuma lokacin yayi kuma ka ce ya biya ka. To wannan malamai suka ce wajibi ne ka jira shi ya sai da wannan kadaran sai ya biya ka. Kaga ba za ka ɗaure shi a kama dukansa waye, kaga sai sa kadaransa a kasuwa. Idan ana tsoron zai gudu sai ka mai ɗaukan belinsa. So da haka sai a sa kayan a sayar sai a biya shi. Idan kuma sai da kayan an sami mai siya a yanzu, amma kar yadda kayan za a yi, amma da za a bari zuwa sati ɗaya kayan zai daraja. To nan kuwa sai a ce an so ka jinkirta masa. Misali abu ne zai iya kaiwa 100,000, amma in yanzu ne da gaggawa da a sayar 50,000 ne, bashin ka 30,000 ko 40,000, kaga zai cutu. Amma in ya kai ranar kasuwa, ran da kasuwan garin take ci, shi kuma zai iya kaiwa 100,000. Sai a ce to da Allah mustahabbi ne, ana son ka jinkirta masa zuwa ranar kasuwa domin ya sai da kayansa da daraja sai biya ka. An so ka jinkirta masa. Wannan shine almusir wanda yake wato shi ba mawadaci ba, kuma ba za a ce bai da komai ba, amma zai iya biyan bashin, amma in ya biya zai takura, zai shiga damuwa. To an so ka ɗaga masa ƙafa, za ka samu lada. Aw mu'dimun wa qad abana ma'zira fawajibun inzaruhu limaisara. Aw mu'dimun, ko kuma ya zama bai da shi kwata-kwata, shi ne nau'i na uku, sama da ƙasa ko sisi bai da shi, zuba hannu ne. Wa qad abana ma'zira, kuma ya bayyanar da uzurinsa, wato ya kawo shaidu da suke tabbatar da bai da komai. Kana bin sa bashi, ka kai shi ƙara, amma bai da komai. To wannan fawajibun, dole ne inzaru, saurara masa, limaisara, har ya samu, limaisara ga wadata, wato ya samu wadatan da zai iya biya. Wannan dole ne, duk mutumin da bayi da shi, ko ka kai shi ƙara, in an tabbatar babu, rishi ne hana ya biya ka, to wannan a ɗaure shi zalunci ne. Dole ne a jira lokacin da ya samu ya biya. Kai ma baka da daman ka ɗaure, ka ɗaure shi ka zalunce shi. Saboda Ubangiji ta lace in kana zu usratin fa naziratun ila maisara. Idan mutum bai da shi, to wajibi ne a jira shi lokacin da yake da shi sai ya biya. Kai ka san bai da shi, bai da za ko ka ɗaure shi ma ka ɗaure banza, bai da za a iya biya ka, to don me za ka ɗaure shi? Inda yana ɗan fita ya ɗan samu na ɗan kwano uku, kwano biyu da zai kawo iyalansa, yanzu ka toshe wannan ma. Kaga yanzu cutar ta zama biyu, ba biya ka bashin ka ba, kuma ga iyalansa kuma ba su da abin da za su ci. To nan alƙali sai ya ce dole ka jira shi, ka ɗan saurara masa, sai a sa shi ya je kama sana'a, a ce duk wata ya kawo kaza ko duk sati ya kawo kaza har ya biya, tunda bai da shi, tunda bai da shi. To irin wayannan ne ake son a dinga yafe musu, a dinga yafe musu. Wa an tasaddaqu khairul lakum. Ku ba su sadakan abun nan din bashi. Ba ne bai da shi ba, wallahi da yana da shi zai biya ka, to je kana yafe maka shi kenan.
Don manzala sama ya ba da labarin wani mutum daga cikin Banu Isra'il, mutum ne mawadaci, to yana bin mutane ba su suka da yawa. Sai ya ce wa yaransa, idan kun je duk wanda kuka tambaya bashi, in yana da shi ku karɓa, in ya ce bai da shi ku ce an yafe masa. Suka zagaya suka yi haka, duk wanda bai da shi ya yafe masa. Sai aka tashe shi ranar alƙiyama, ko za a tashe shi ranar alƙiyama, a ce Allah ta'ala sai ya ce to kai kana da haƙƙi akan wasu sai ka yafe musu, to mu muka fi cancanta mu yafe maka haƙƙin mu, mu yafe maka laifin da ka mana. Sai Allah ya ce ya gafarta masa, sai ya tafi aljanna. Kaga wani da sababin biyan bashi kawai, yafiyan bashi kawai zai tafi aljanna. Musamman wanda bai da shi, ai ka sauke masa nauyi ma, ai ka faranta masa rai, ai zai kwana yau yana bacci cikin farin ciki. Yanzu wani bashin yana nan ya hana shi bacci, kuma bai da inda zai yi biya. Sai ka fahimci bashin nan fa yana damun ne, yana shiga damuwa wallahi. Ko zo wata ran yanzu ya baka haƙuri, bayan yan kwanaki don Allah ka taimake shi, yana shiga wani hali har iyalansa su gane baya bacci. Sai ka ji labari, sai ka kira shi ka ce ni kan nawa ne nake bin ka, sai ya gaya maka kaza ne kaza ne nake bin ka, kai kake bi na. Sai ka ce to je ka, na yafe maka duniya da lahira. Sai je da farin ciki, sai je ga iyalansa da ai ta farin ciki yana maka addu'a. To ko da ma yana da shi din, in abun ba taka kara karya ba ne, sai ka ce ka yafe masa, farin cikin da zai ji ba kaɗan ba ne. Zai ji abun ya da yana tunanin in ya biya ka zai takura, zai shiga damuwa. Sai ka ce to na yafe maka, shikenan. Ka faranta masa rai, Allah sai ya faranta maka. Ka yaye masa damuwa, Allah ya yaye maka damuwa ta duniya da lahira, kamar yadda zo a hadisi. Sai ce wa man alal amwali qad taqa'ada fa darbu was-sijnu alaihi sarmada. To shine nau'i na huɗu, nau'i na huɗu mai wawurau kenan. Wa man qad taqa'ada, wanda ya zauna ya rubda ciki alal amwali akan dukiyoyin mutane. Shi dama kawai yana karɓan bashin ba don ya biya ba ne, ya je ya rarumo bashin wannan, ya rarumo ya kashe, bai da niyyar biya. To irin wannan fadarbu duka wasijinu da ɗaurewa alaihi a kansa, ya tabbata a kansa sarmada har abada, sai dai ya biya bashin da ake bin sa. Ba ruwan hukuma da yana da shi ko bai da shi, a dama kawai shi dan wawuran dukiyar mutane ne kawai, je karɓi kuɗin wannan ya rubuta ciki yana murna ya ci dukiyar wannan, ya je ɗauki wannan shi ma ya karɓi kuɗin wannan. To irin wayannan ba a saurara musu. Sai in an kai ƙaransa sai a kama shi, a ajiye shi a gidan yari, a mar bulala 10 da safe 10 da yamma ko makamancin wannan, gwargwadon yawan dukiya. Duka da ɗaurewa har abada in dai ba ya biya ba ko ni ya biya masa, har abada. To kaga wannan shine mai rubda ciki da dukiyar mutane kenan. Shine manzala sa sama a hadisi ingantacce ya ce man akhadha amwalan nas yuridu ada'aha adda Allahu anhu wa man akhadhaha yuridu itlafaha atlafahu Allah. Duk wanda ya karɓi dukiyan jama'a da niyan ya biya, Allah zai taimake shi ya biya. Wanda ya karɓa da niyan ya halakar da dukiyan ya cinye ta, Allah zai halakar da shi. To shine halakarwa tun a duniya zai gani, tunda niyyarsa ba mai kyau ba ne, niyyarsa ba mai kyau ba ne. Amma idan mutum ba irin wannan ne halinsa ba, ka je ka sa aka buge shi aka ɗaure shi, ba yi da shi, da yana da shi zai biya ka, to wannan ka zalunce shi, Allah zai tambaye ka. Amma wannan babban azalimi ne, in an ce za a saurara masa to zai ci gaba da zalunci, ba gara a tsare shi ba har abada. Sannan wasu ma za su yi koyi da shi, su dinga ɗiban dukiyoyin jama'a suna cinye. To wannan irin su ne wa'inda ba a saurarawa. Amma yanzu idan ka je gidajen yari mu za ka samu wani bashin 2,000 ya yi shekara 2 a gidan yari. 2,000 da yawa ana zuwa a fito da su. Za a ga bashin kaɗan, ko da yake yanzu 2,000 zamanin da nake faɗa, shekarun baya 'yan kaɗan da suka shige. Ƙila yanzu 2,000 kan wani bare kai ƙaran wani ba. Amma shekarun baya wallahi a gidan yari muna bincike sai a samu wannan 2,000 ne amma shekaransa 5 ko 6. Wai an ajiye shi jiran shari'ar nan an manta da shi ma gaba ɗaya. An manta da mutum saboda rashin gata. Ina nan a gidan yari yana zaune. Sai ana bincike sai a gane fa ga matsalansa, da an biya sai a koma wajen alƙali, an biya kuɗi shi kenan sai a fito da shi. To kaga wannan bai yi ba ai. Bai yi ba. Amma wanda ya ci miliyoyi kam ya cancanci haka.
Sai ce walal tifata inda za li bayyana limadda'a min adamin mubayyina. Walal tifata, babu waiwaye, inda za a yayin nan, li bayyana, ga shaidunsa, shi wanda ya rubda ciki akan dukiyoyin jama'a. To an kai shi kotu, ya je ya kawo shaidu, wai ai bayi da shi. To walal tifata, babu waiwayawa ma, ko kallon su ba za a yi ba, inda za a yayin da ake tsare shi ana dukan sa din, li bayyana, ga shaidunsa, limadda'a, ga abin da ya da'awa, min adami, daga rashi, wai cewa bayi da shi, mu bayyana, yana mai bayyanawa. Ba za su abin nan ba, shaidu masu bayyana hakan ma ba za a saurare su ba. Wane fa bayi da shi ne, to bayi da shi lokacin da yawa wuri dukiyoyin jama'a babu kuɗi hannunsa ne, ya je cinye su. Zaidu na bin sa, Amru da Bakaru da Khalid, kowa in ya zo bai san halinsa ba sai ya bashi ya mu'amala da shi, shi kuma ya samu ganima kawai yana cinya. To ko bayi da shi ai azzalumi ne. So da haka idan shaidu suka zo za su ba da, ya ce ba ruwan mu yanzu ba maganan yana da shi ko bai da shi ba ne, a za a daure shi ne sai ya biya. Duk wanda yake so a sake shi ya biya masa bashi, domin sake shi ma kaman ka sake kura ne a garken dabbobi. So da haka zai je kuma sake zaluntan wannan, ya zalunci wannan, ya zaba. Kaga an tsare shi an rage barna, an rage barna. Wa in ata bi daminin, idan ya zo da mai lamuninsa, mai ɗaukan belinsa, kuma baminul mali, wanda in bai bayar ba, in bai biya ba shi zai biya, to wannan za a iya wato ainihin abin nan, za a iya ainihin saurara masa zuwa wani lokaci. Wa in ata bi daminin, idan ya zo da mai lamuni, fa bil ada, to fa ya ba da kuɗi, eh, a sake shi gobe ina kawo kuɗi. Ko mutum mai arziki ne, ya cika sharuɗan beli gwargwadon yawan dukiyan, an sani cewa ya ce a ku sake shi, zan kawo muku kuɗin gobe ko jibi, kuma mawadaci ne, an san zai kawo, shikenan sai a ce je ka, ya da kawo gobe. In bai kawo ba sai a kama wannan mutumin. Kaga mai mutunci ne, ba zai yadda a zo a kama shi a ɗaure shi ba. To idan wani wanda ya fi ƙarfin wannan kuɗin ya zo ya ce a ƙyale shi, zan kawo muku jibi, to shikenan sai a ce to bismillah, sai a sake shi. Amma in ba haka ba, duk wani mai beli zai ce a zan ɗau belinsa, idan bai abin nan zuwa rana kaza in bai biya ba zan kawo muku shi, to ba za a yadda ba. Shine ba min wajahi, ba za a yadda da wannan ba. Sai dai wanda in bai kawo ba za ka kawo, kuma ka faɗi ajali, ran kaza zan kawo. Hatta yu'addi ma alaihi qa'ada, hatta yu'addi, har ya biya, ma qa'ada, abun da ya zauna alaihi akan sa, wato abun da ya rubda ciki akai, har sai ya biya bashi. Amma ba za a saurari mai beli ba, sai dai mai beli da zai ce zan kawo muku ran kaza, in ma bai kawo ba ran kaza zan kawo muku, to wannan sai a jira idan an san shi mutumin kirki ne kuma mawadaci ne. Sai ce wa haythu ma yujhalu halu man tulif wa qusida ikhtibaruhu fi ma bima yajib fa habsuhu miqdara nisfi shahrin in yakun ad-dayn yasir al-qadari wa sinnu fi tawassudin shahrani wa dhifu dhaini fi al-khatir ash-sha'ri. Wa haythu ma yujhalu halu man tulib, yayin da ake jahiltan halin wanda ake neman ya biya bashi, an jahilci halinsa, an kasa gane mawadaci ne ko talaka ne, ana bin sa bashi dai, amma yana da shi ko ba da shi an kasa ganewa, ba shaidu, kuma ba wai sanin sa aka yi sosai ba, ba san halinsa ba. To wannan ya za a yi? Dole jarrabawa za a yi, dole za a yi bincike a kansa ne, za a yi bincike a kansa, wato har a gano yana da shi ko bai da shi. To amma kafin a yi binciken za a ɗaure shi ne fa, za a ɗaure shi. Wa haythu ma yujhalu halu man tulib, yayin da aka jahilci halin wanda aka kai ƙara ana bin bashi, ba gane yana da shi ko ba da shi ba, wa qusida ikhtibaruhu, kuma aka nufi jarraba shi, bima yaji, da abun da ya wajaba a shari'a. Wato ana son a gane yana da shi ko bai da shi, to sai ake son a jarraba a gane. To ya za a yi? Shine a ɗaure shi kuma a takura masa. Mutum ne ana bin sa bashi, in an tabbata bai da shi, ga shaidu ya ce bai da shi, kaga shikenan wannan sai a ce a saurara masa. In an samu shaidu yana da shi kuma dole ya biya, ko zahirinsa mawadaci ne dole ya biya. To wannan kuma an kasa gane yana da shi ko bai da shi, yanzu ana son a gwada shi a gane yana da shi ko bai da shi. Yanzu wani hanya za a bi? Shine a ɗaure shi zuwa wani ɗan lokaci, a dinga takura masa, a ɗaure shi ana takura masa. To nan ne idan mara gaskiya ne za ta bayyana, in mai gaskiya ne ma za ta bayyana. To amma shekara nawa za a ɗaure shi?
Yace fa hafsuhu, wato ɗaure shi miqdara nisfi shari, gwargwadon rabin wata ne. Wato sai a ɗaure shi a rufe shi kwana 15, ana matsa masa, ana takura masa, don da kansa ya yi bayanin yana da shi. Idan ya ji ya matsu to zai ce ai ina da abu kaza, wallahi yanzu zan faɗi gaskiya, kamar yadda ake takura wa ɓarayi. Sai ga mutum da farko yana ta inkarin, ya sha wahala kuma daga baya sai zo ya ce ai shi ne yayi. To sai a ɗaure shi sati 2, amma in ya kuni dainu, idan bashin ya kasance yasirar kadari, mai ɗan kaɗan ɗin gwargwado ne, wato bashin ba yawa kenan, kamar dubunnai ne ko 20,000, 30,000, 50,000, 100,000. Kaga wannan za a ce ɗan lokaci, sati 2 zai iya yi, zai iya wadatarwa. To nan sati 2 za a ɗaure shi. Sai ce wasijnu fi tawassudin shahrani wa dhifu zaini fil khadiri shani. Wasijnu, ɗaure shi da za a yi a gidan yarin, fi tawassudin, idan wato dukiyar tsaka-tsaki ne, shahrani, wata 2, wata 2, kuma a ce 500,000 ne ko 900,000 ko miliyan 1, sai a ɗaure shi wata 2 don a gane halinsa, yana da shi a sa shi dole ya biya, ko kuma bai da shi a ɗaga masa ƙafa zuwa wani lokaci. To nan za a ɗaure shi wata 2. Wa dhi'fu zaini, ninkin waɗannan wata biyun, wata nawa kenan? 4. Fil khatiri shani, a dukiya mai haɗarin sha'ani, ita ce dukiya mai yawa idan miliyoyi ake bin sa, a ce miliyan 10 ne ake bin sa, to kaga don sati 2 kan zai jure yayi, ko wata 2 zai iya jurewa. To da haka sai a ɗaure shi wata 4 domin a gano gaskiyan yana da shi ko bai da shi. Wannan fa wanda ba a gane halinsa ba, in an gane kana da shi ka ka biya wannan ka za ta ɗaure ka ne har illa masha Allah, sai ran da ka bayar. In an gane tabbas baka da shi kuma sake ka za a yi sai ran da ka samu. Amma wanda ba a gane akwai ko babu ba, to shine wanda za a jarraba shi a ɗan tsare shi na gwargwadon wayannan watanni domin a tabbatar da yana da shi ko bai da shi. Sai ce wa haythu jaa qablu bil hamili bil wajhi ma li sijni min sabili. Wa haythu jaa, yayin da ya zo qablu, kafin a daure shi, ai qabla habsihi, kafin a daure shi, bil jami bil hamili, da mai lamuni, bil wajhi na fiska. Wato kafin a daure shi, tunda an kasa gane halin sai yana da shi ko ba da shi, kan a daure shi sai wani ya zo ya ce ku bani belinsa zuwa sati 2, in kuɗin kaɗan ne, zuwa sati 2 ko sati 3 zan kawo muku shi, idan ba kafin a jarraba a gane cewa halinsa, in bai biya ba zan kawo shi. Shine ba mil wajahi kenan. To idan an samu wannan ma min sabili, babu wata hanya lissi da za a ɗaure shi. In ya kawo mai ɗaukan beli za a ba da belinsa, idan zuwa rana kaza bai biya ba ka kawo shi, tunda ba mu tabbatar yana da shi ko bai da shi. Amma da yana da shi ba za a saurari ma wannan mai belin ba. Da ya ce wa haisu ja'a qablu, qablu ɗin nan kaga maqdu'un ne, ai qabla habsihi ake ne, kamar lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. To bil hamili ne nan ba bil jamili ba, sai ka gyara ina ka irin na bil hamili shine wanda yake mai beli. Ai mun yi babin hamala, wa summiya dhaminu bil hamili kazaka bil kafili wa kazaka bil za'imi wal kafili. Ana ce masa al hamil, ana ce masa ad-dhamin, ana ce masa al abun nan al kafil, ana ce masa az-za'im, duk sunayensa ne. To nan ba bil jamili ba ne, bil hamili. Ma'anan baitin nan, idan wanda shi aka jahilci halinsa mawadaci ne ko ba mawadaci ba, an kai karansa ana son ya biya kuɗi, ana son a gane, to kafin a ɗaure shi a fara bincikensa, a fara matsa masa, sai wani ya zo ya ce ku bani belinsa zuwa lokaci kaza, in bai biya ba zan kawo muku shi. To shikenan za a iya ba da beli zuwa lokacin da za a tabbatar da yana da shi ko ba da shi, ko ya zo ya biya, sai a bashi wannan belin. Amma riga an ɗaure shi, an ɗan fara takura masa, kuma mai belin ya zo ba za a saurare shi ba, a ɗan bari sati 2 dai a gani. Wasil'atul midyani rahnan tuj'alu wa bai'uha alayhi la yu'ajjalu wa haqquhu ma dhaka an yu'akhkhara bi hasabi al-mali limal qadi yara. Wal habsu lil muliddi wal muttahimi ila al-ada'i aw thubut al-adami. Wasil'atul midyani, abun sayarwan wanda ake bin bashi, rahanan jingina ne, tuj'alu ake ajiye ta, Ko ake sanya ta. Wa bai'uha, sai da ita, la yu'ajjalu, ba a gaggautawa, alaihi akansa. Wato mutum ne ake bin sa bashi, sai ya zama yana da abun sayarwa amma bai da kuɗin da zai biya wannan bashi. To ba za a ce yanzu yanzu a kira mai sai ya sayi wannan kayan a biya ba, a'a, kila kayan za a saya a walakance. Yanzu ya za a yi? Sai a riƙe kayan sayarwan gwargwadon wannan bashin a matsayin jingina, ya je ya sai da abun da zai sayar, ya zo ya biya bashi, sai a mayar masa da kayansa. To shine abun sayarwan za a sanya shi rahnan, jingina ne. Kuma wa bai'uha alaihi la yu'ajjal, ba a gaggauta sayar masa da kadaransa, don za a cutar da shi. Shi ma abu ne miliyan 1, sai a zo a saye shi ana gaggawa abin nan 500,000 ko 700,000, ba za a yi haka ba. Sai a riƙe abun gwargwadon wanda zai biya wannan kuɗi ko sama da haka, sai a ce ka je ka sai da wani abun sayarwan ka zo ka biya. Sai je sai da wani abu ya biya, sai a bashi kayansa, a bashi kayan sayarwan, sai je ya sayar da daraja. Na fatan fahimta. Don za ka samu wani ana bin sa bashi, yana da kadara amma bai da kuɗi. Sai ce wa haqquhu ma zaka, wato wa haqquhu, haƙƙinsa shi wanda ake bin bashi, ma'a zaka, tare da wannan, wato tare da riƙe abun sayarwansa a matsayin jingina, an yi akhara, a jinkirta masa. Wato a ce to zuwa lokaci kaza ka je ka kawo wannan kuɗin, amma za mu riƙe motarka ko za mu riƙe gidanka ko filinka ko wani abu daban na sayarwa. To za a jinkirta masa bi hasabil mali, gurgudun dukiyan, lima yara, limal qadi yara, ga abun da alƙali yake gani. In dukiyan tana da yawa, kaga ajalin zai zama mai yawa, kamar a ce miliyoyi. In ɗan kaɗan ne kuma, ko kwanaki ko satuttuka sai a bashi, ko wata ɗaya ya je ya kawo, amma dai ga jingina a riƙe. In bai kawo ba, alƙali zai sai da wannan abun a biya mai wanda yake bin sa bashi bashi. Wannan ya je kotu abun da za a kenan. Sai ce wal habsu lil muliddi, wal habsu ɗaurewa da tsarewa, lil muliddi, ga mai naci a wajen husuma, wal muttahami, da wanda ake tuhuman ya ɓoye dukiya, yana da shi ya ce babu. Wato wannan wasu malamin sun ce adafu tafsirin ne. Almuliddu shine wanda yake son jayayya, wato yana da shi sai ce maka bai da shi, ai ta bugawa ya ce babu. Kaga almuliddu kenan, wa huwa aladdul khisam. To almuttaham kuma wanda ake tuhumansa cewa yana da shi amma kuma ya bayyana bai da shi. To kaga duk abu ɗaya ne. Wato wanda yake nace wannan ana tuhuman yana da shi ne amma yana cewa bai da shi, to shi ya za a yi da shi? A je a tsare shi, a je a tsare shi ilal ada, har lokacin da ya bayar, aw subutul adami, ko kuma tabbatan bai da shi. Wato idan mutum aka zo aka kawo shi gaban alƙali ana bin sa bashi, sai ka gano da wata rigansa abin nan, wata mai tsada, ya zo da wata mota mai tsada ya faka ya yi ado, aka ji ana bin sa bashin miliyan 10 misali, shikenan da ya sai ce shi bai da shi. Ta ya kuma shiganka ta mawadata? Aka nace aka ce kana da shi, ya ce bai da shi, na ce bai da shi. Kaga akwai tuhuman ko ya me ya ɓoye, ana ganin harkokinsa duk na masu kuɗi. Da kaga a nan ba za a bar shi ya tafi ba, ɗaure shi za a yi har sai ya biya wannan kuɗin, ko kuma au subutul adami, ko tabbatan bai da shi ɗin, shaidu su zo su ce wannan dukiyan ba tasa ba ne, shi ma yaron wani ne, ko ni ne yake turo masa kaya yake ta faca kansa kawai, amma ba dukiyarsa ba ne. Yanzu haka bashin da ake bin sa yafi abun da yake hannunsa. Don an tabbatar da wannan, to an tabbatar bai da shi, to a nan sai a sake shi zuwa lokacin da ya samu sai ya biya. Amma in ba haka ba, ba wannan shaidun, to za a tsare shi har sai ya biya. Domin alamansa akwai wadata, kawai ya ɓoye ne, ana tuhumansa cewa ya ɓoye ne, shi yasa za a masa wannan. وليس ينجيه من اعتقال إلا حميد غارم للمال. وليس ينجيه, ba abin da zai tseratar da shi, min i'tiqali, daga ɗauri, ba abin da zai hana alƙali ya sa a ɗaure shi, illa hamidun, sai mai lamuni, wato mai beli, kuma mai belin kuma gharimun, mai biya, lil mali, ga dukiya. In ka ga ba ɗaure shi ba, zai ce wani ya zo ya ce a ku sake shi zuwa kwana 3, in bai biya ba zan biya, kuma mutumin an san shi, shi bare gudu ba, ya fi ƙarfin wani. Kenan ba lamunul wajhi ba, ba wanda zai ce ku sake shi zuwa kwana 3 ko sati, in bai biya ba zan kawo muku shi ba, ba za a saurari wannan ba, tunda shi ana tuman sai yana da shi, sai dai wanda zai biya in bai biya ba. Saboda haka ba abin da zai hana a ɗaure shi in ba wannan ba.
Sai ce wa habsu man ghaba ala al-mali ila ada'ihi aw mautihi mutaqila. Wa habsu man ghaba, wato tsare wanda ya gudu, shine ma'ana wanda ya fake, wanda ya gudu alal mali akan dukiyar mutane, ila adaihi har zuwa ga sai ya biya ne, aw mauti ko mutuwansa, mutaqila yana daure. Wato mutum da ya rarumi dukiyar jama'a, wane ba ne aron kaza, ko kuma wane zo mu yi harkan kaza, ya maka shigo shigo ba zurfi, akwai wata harka da za mu yi, ba ni ka miliyan 10 za mu yi wata harka, can ma ka miliyan kaza za mu yi harka, yana tattarawa sai ya gudu ya bar gari, sai aka je aka kamo shi. Wannan fa ba maganan beli a ina, ai shi kan sai dai ya je nemo kuɗi ya bayar, ko kuma ya mutu yana ɗaure. In ka zo ka ce a ba da beli, sai a ce to biya, ka ba da abin da ake bin sa. Domin shigo akwai irin wayannan mutane masu yi wa mutane shigo shigo ba zurfi, sai zo su sammace ka kawai, su ɗan tsara ka, idan mun yi harka kaza duk wata za mu samu kaza, ko duk sati za a samu kaza, sai ka ɗauki kuɗinka maƙudai sai ka bashi, kana bashi sai ka neme shi a garin ka rasa shi. Ya je can yana tashar holiyansa, ko ya je yana neman mata, ko yana ne yana ta wasu buƙatunsa, ko ya je gina gida a wani wuri ko makamancin wannan. To irin wannan ya kai ƙara, sai aka je aka kama shi, aka zo aka tsare shi. To wani belinsa kuma za a bayar? In ka ba da belinsa ma ai gudu zai yi. In ka zo ga ne ce ya ba da belinsa zuwa rana kaza, in bai zo ba zan zo da shi, to ina zai gan shi? Kaga zai sake gudu ne. To irin wannan kawai an ɗaure shi ya ɗauru kenan. In yana da wasu kadarori a sayar a zo a biya, in ba haka ba kuma a yi ta ɗaure shi har ya mutu. Domin in ka sake shi ma zai je wa wani 419, zai damfari wani, shi ne ya sake guduwan kuma, kaga barnan tana nan. To amma in aka daƙile shi aka ɗaure shi, to kaga an rage barnansa dai, bare sake yi ba dai, ko bai biya ba bare sake yi ba. Sannan wani ma zai wa'azantu, wani zai ɗau darasi, shi ma mai niyan irin haka bai zai yi ba. To da haka ɗaure shi har sai ya biya ko kuma har ya mutu a gidan yari, ba za a sake shi ba. Sai ce wa ghairu ahli al-wafri mahma qasada ta'khirahu wa bil qada'i wa'ada mukkina min dhaka bi daminin wa in lam yati bi dhamin lil mali sujin. Yace wa ghairu ahli al-wafri, wanda bai da dukiya mai yawa amma ana bin sa bashi, amma dai dukiyansa ba mai yawa ba ne, mahama qasada, koyaushe nufin ta'khirahu a dan jinkirta masa. Yace to an kawo karansa ana bin ka 500,000, to shi ko ba mai kuɗi ne sosai ba, amma dai zai iya biya, zai iya biya, sai dai akwai takura. To sai nemi ta'khira wa dan jinkirta masa, wa bil qada'i wa'ada, kuma yayi alƙawarin zai biya, wa wa'ada bil qada'i, yayi alƙawari ya ce zan biya, a dan jinkirta min zuwa sati 2 zan kawo. Dama yana dan harkan kasuwancinsa, kaga kila zai je dan yi ciniki ne dan tara sannan ya kawo. To wannan mukina min zalika, a bashi daman hakan din, a dashi daman hakan, amma bi zaminin, da mai lamuni, da mai beli, zaminul mali. Wato sai ce to shikenan, mun yadda za mu barka zuwa sati 2, amma ka kawo wanda zai belin ka, wanda in baka kawo ba shi zai biya wannan kuɗi. Sai je ya ɗauko Alhaji wani, sai ya zo. Kaga idan ya zo ya kai ne za ka ɗau belinsa, sai an tabbatar mai kuɗi ne wanda ya fi ƙarfin abun, mai mutunci a garin, wanda bai yadda a ɗaure shi ba. Ya ce to don Allah ku sake shi, in bai biya ba zan biya, a bashi wayannan kwanakin da ya faɗa. To don kan za a iya sake shi, ya cancanci a masa haka in ya zo da irin wannan mai lamuni. Shine abin nan, ina wurin ne, wa in lam yati bi dhamini, in bai zo da mai ɗaukan belin sa balil mali na dukiya wanda zai biya in bai biya ba, sujina, wannan a daure shi kawai, a ci gaba da daure shi har sai ya biya. Ai yana da shi, yana da shi, amma bai da shi da yawa ne. To ba sai ka biya bashin ka huta ba, ka dogara ga Allah. Eh, sai kai waya, ku je ku sai min kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, a zuwa biya, shikenan. In kuma akwai wanda zai lamunce ka, in baka biya ba zai biya, ya zo sai a bashi belin ka. Amma in ba haka ba, ka ba da umarni kawai a biya, ko da za ka takura ɗin ka biya, ai haƙƙin wani ne, shi ma taimakon ka yi. Ko da haka ya nemi a bashi kwana ɗaya, kwana 2 a bashi, ko sati ɗaya ma, in dukiyan tana da yawa. In ya zo da mai lamuni, mai beli wanda zai biya in bai biya ba, in ba haka ba ci gaba da tsare shi. Sai ce wa man lahu wafrun falaysa yughman fa in qada al-haqqa wa illa yusjanu. Wa man lahu wafrun, wanda yake da dukiya mai yawa, ta fi ƙarfin abun, ba a raba kuɗi, ba a rasa kuɗi a account ɗinsa ko a shagonsa, ko a kamfaninsa, sai aka kawo ƙaransa ana bin sa kuɗi, wannan falaisa yuhmanu, wannan ba a belinsa, a riƙe shi kawai har sai ya biya. Wani ya zo belinsa a ce kar ma ka fara. Fa in qabal haqqa, in ya biya haƙƙin da ke kansa din shi kenan ya kuɓuta, wa illa in ba haka ba yusjanu, za a tsare shi, sai a ci gaba da rufe shi. Yana da shi zai biya, ba cutuwa ba komai. To ko ya biya ko a ci gaba da tsare shi. Amma wani ya zo ya ce a ku sake shi in bai biya ba zan biya, a ba za a saurare ka ba ma, ai wannan ka ɗaure wa ƙarya gindi kenan. A to me yasa bai zai biya ba? Kai me yasa sai kai zaka biya shi bai kai baka san daɗin kuɗi ba? Yana da shi ba bai da shi ba. To ba za a saurari wanda ya zo belinsa ba. Wannan kamar baitin farko ne da muka faɗa, wa man alaihi dainu imma musirun fa matluhu zulmun wa la yu'akhkhar. Yana da shi ba za a saurara masa ba, don azzalumi ne ma. Sai ce wa aujaba ibn zarbin an yuhallafa man kana bi iktisabi ainin urifa. Wa aujaba ibn zabrin, ibn zabrin shine alqadi Abubakar ibn Zabrin, ya wajabta an yuhallafa, a rantsar da man kana urifa, wanda ya kasance an san shi bi iktisabi ainin, da harkoki da kuɗi, yana harka da kuɗi, ɗan kasuwa ne, ya siya ya siyar, al'ainu shine kuɗi, wato tsaban kuɗi, yana nufin cash. To da aka zo aka kawo ƙaransa sai ce a'a yanzu ba cash a hannuna, kadara nake da shi, sai na siyar sai zan zo na biya, ku bani kwana kaza dan sayar in biya. Amma kuma an sani kullum ya siya ya siyar ne, ɗan tireda ne, ya siya ya siyar, mudir kenan. To irin wannan sai ya rantse billahi allazi la ilaha illa huwa ba yi da cash a hannunsa, sannan sai a ba da belinsa. Amma ba haka ba za a yadda ba. Ka sa akwai irin wannan kasuwan da ba za ka rabu da kuɗi a hannunka ba. Amma irin mai kaya mai nauyi, irin filaye ne yake sayarwa, wata ran za a iya neman cash a hannunsa a rasa, manya-manyan kaya. Amma wanda aka san yana harka na kuɗi su shiga su fita, kullum suna shiga suna fita, sai wata ran an je kotu aka ce to yanzu shi bai da cash, bai da kuɗi a ƙasa, amma a bashi zuwa kwana kaza zai biya. Sai a ce to ka rantse billahi allazi la ilaha illa huwa baka da shi, sannan sai a ƙyale shi. Kaga in ya rantse a bashi, in bai rantse ba kuma to dole ya biya. Kawai bai da gaskiya ne in ya kiran zuwa, ina son kawai dai ya zalunci shi wanda yake bin bashi ne, ya ƙara ɓata masa lokaci. To ba a yarda da wannan. Ka sa akwai wanda shi yana da shi zai nuna ya fi ƙarfinka ne a wajen shari'a, tunda ka kai ƙaransa to bari ya nuna maka ya fi ƙarfinka. To irin wannan ba a saurara musu. Sai ce wa mahmilun nasi ala halil mala alal asahi wa bihi al-hukmu khalah. Wa mahmilun nasi, yanda ake ɗaukan mutane, ala halin mala, akan halin wadata ne, alal asahi, a bisa zancen da yafi inganci, wa bihi al-hukmu khala, da shine kuma hukunci ya kadaita. Wato ma'ana duk wanda aka kawo ƙaransa a ɗauka yana da kuɗin biya kawai. Duk wanda aka kawo ƙaransa ana bin sa bashi, to farko za a ɗauki cewa yana da shi ne sai in shaidu sun tabbata bai da shi. Kun fahimci wannan? Kenan ba wai sassauci da an zo za a masa sassauci a ce to wataƙila ko bai da shi ne, a ba ruwan alƙali da wannan. Ka ci bashi eh, to ka biya wani kuɗinsa. In ka ce babu sai a ce a kana da shi. Ba za a ɗauka asali ya zama baka da shi ba. Ko wanda ya ka ƙaro a ce to kila ko bai da shi ne, za ka ka ƙaransa in bai da shi ba, a'a yana da shi kawai. Wato wannan an ɗauki hukunci a bisa galibi ne. Galibi in ka ga mutum ya ci bashi to yana tamanin akwai wata harkan da zai iya biya, shi ne galibi, musamman babban bashi. To saboda haka in ya zo kawai galibi yana da shi kawai. Amma in asali za a ɗauka asalin asali to ya zama bayi da shi ne, saboda babu wanda aka haife shi da dukiya, ko akwai? Asalin mutum an haife shi ne bai da komai, kamar yadda ya zo jahili haka ya zo talaka, sai daga baya ya samu ilimi ko ya samu dukiya. To amma galibin mutane ai suna nema, in ka ce za ka ɗauke su a ba su da shi, to me yasa ya ci bashi bai da shi? To sai a ɗauka cewa yana da shi har sai in dalili ya tabbata cewa me bai da shi. Ko kuma in harkoki yake yi sai ya zo ya ce maka bai da cash, wallahi duk kayansa kadara ne, yayi odan kaya, kaya bisa bai iso ba, bai samu ya sauke kayansa ba. To shi ma asali shine kar a yadda a ɗauka cewa akwai cash ɗin a hannunsa, ɗan kasuwa ne, a kaddara akwai cash a hannunsa, sai ya tabbata bayi da shi tukunna, sannan sai a jira shi a ce lalle haƙiƙa Ya sayi kaya kuma kayansa ya makale bai zo ba, ko mota ta abun nan a hanya, yanzu ba komai a shagonsa kwana kaza. A tabbatar da wannan sai a ce to shikenan, bari a ɗaga masa kafa ya sayar. Amma in ba haka ba, za a saurara masa ba sai ya tabbatar da wannan. Na fata mun bayyana. Yace wa yashhadu an-nasu bi dhufin aw adam wala ghinan fil halatayn min qasam bimaqtadahu ar-rasmu lil yaqini illa yasihhu battu dhil yamini. Wa yashhadu an-nasu, mutane sai su shaida, su ne masu shaida kenan, bi dhu'fin, da raunin mutum, aw adam, ko kuma rashin sa. Ba mun ce asalin sai zama mawadata ba? To shikenan, sai a ɗauko shaidu. In ya ce bai da shi, ya kawo shaida wanda za su shaida bi dhufin, da raunin arzikinsa, cewa ɗan abin da yake jujjuyawa bai taka kara karyawa, bai wuce bukatunsa na yau da kullum ba, in yayi da'awan hakan ne. Au adam, ko kuma su shaida cewa lallai a zahiri bai da shi, a zahiri bai da shi. Sai ce a mukan a yanda muke gani kam alaman wane kai ya samu karyan arziki, bai da shi, don da yana da shi kuma da zai biya ka a halinsa da muka sani, bai da komai a zahiri. Sai su shaidan wannan, amma ba za su yi shaida na baɗini ba. Wala ghinan, babu wadatuwa, fil halataini, a hali biyu, min qasam, na daga rantsuwa. Wato dole sai ya rantse, domin shaidun za su yi shaida ne da abin da yake zahiri ba baɗini ba. Mu dai a zahiri bai da shi. To shi kuma in an samu wannan shaidun sai ya rantse ya ce billahi la ilaha illa huwa, a zahiri da baɗini ba da shi, a iya sani na ba ni da shi, a iya sani na, ko a zahiri ko a baɗini. To sai a yadda, domin rantsuwan in ya ɓoye ma to zai ji tsoron rantsuwan. Su sun yi shaidan zahiri, rantsuwansa kuma za ta yi shaidan baɗini. In ya ƙi rantsuwa, to akwai kuɗin da ya ɓoye, dukiyar da ya ɓoye wanda mutane ba su sani ba. Ai ba kowa ne ake gane ake sanin arzikinsa gaba ɗaya. Galibi ma masu arziki ɓoyewa suke yi. Kaje zaka hango abin da ka hango na zahiri, amma bil haƙiƙa na baɗinin ma yafi na zahirin baka sani ba. Saboda haka sai ya haɗa da rantsuwa. Bi maqtadahu rasmu, da abin da alama ya hukunta shi, alama ya hukunta shi, lal yaqini, ba yaqini ba. Wato shi in zai rantsin ya ce billahi la ilaha illa huwa, a iya sani na ba ni da wani dukiya zahiri da baɗini, a iya sani na, shine bi maqtadahu, abin da alama ya bayyana. Lal yaqini, ba yayi yaqini yayi yanke cewa billahi la ilaha illa huwa ba ni da kawai, a kar yayi haka. Illa yasihu battu dhil yamin, domin baya halatta ko baya inganta yanken dhil yamini, ma abocin rantsuwa. Zai iya yiwa ka rantse ka ce billahi la ilaha ba da komai, a sai ka manta kana da wata dukiya, kai ka manta da ita, kuma ka zo ka rantse a iya sani na bani da shi. Wataƙila kana da shi, kai ka manta ma, a sai kana bin wani bashi, ko ka ba wani ajiya, ko wani ya mutu kana da gado, duk ka manta. To sai ka ce a iya sani na, amma ba za ka ce ba ni da komai, billahi lillahi ba ni da komai. A ya kai ka sani? Dole a kila akwai wanda baka sani ba. To suka ce to ba za ka yi rantsuwa bacci ka yanke haka kawai ba, a'a, sai dai a iya sanin ka kawai, ba lal yaqini, ban da yaqini. To nan ma ka gyara in naka irin na ne, illa yasihu battu, ba basu ba, battu yanke na zil yamini, ma abocin rantsuwa, kar yayi yanke, ana tausaya masa, kar ya je rantsa abin da kuma ba aka ba ne. Kamar yadda masu shaidu sun waya su ce a zahiri abin da muka sani ga halin da yake ciki. Wa man nukuluhu anil halfi ba da fa innahu yuzdanu ba'du abada. Wa man nukuluhu, wanda kinsa, anil halifi, gabanin rantsuwa, ba da ya bayyana. Aka ce rantse, sai ba ka rantse baka da shi, ga shaidu sun ce alama babu, to ka rantse billahi lillahi wa baka da shi, sai ce ya shi bai rantse ba. Kaga nukulin sakin rantsuwansa ba da ya bayyana, to fa innahu yusjanu, haƙiƙa shi din yusjanu, za a sa shi a gidan yari a ɗaure shi ba'du, bayan nan, abada, har abada, har sai ran da ya biya. A sai tun da ya kiran tsuwa yana da shi ne, a ci gaba da ɗaure shi. In ya gaji zai ce to ina da dukiya kaza, ina da kaza, a je a sayar a biya, ko na ɓoye kuɗi a wuri kaza, sai a biya, amma ba za a bar shi ba. Wa haythu tamma rasmuhu wa uddima kana adiman liula'il ghurama illa idza istafada min ba'di al-adam ma lam fayatlubunahu bi multazam. Wa haythu tamma rasmuhu, yayin da alaman talaucinsa ya bayyana, alaman babunsa ya bayyana, saboda an kawo shaidu sun shaida babu. Rasmu shine alama. Wa uddima, aka rasar da shi, ma'ana aka shaida cewa bayi da shi, shine ma'anan wa uddima. Shaidu suka tabbatar da wannan ba da komai. To idan ya zama haka, kana adiman, ya kasance fa bayi da shi, li'ula'il ghurama, ga wa'incan da suke bin sa bashi.
Alƙali ya hukunta wane bai da shi, to babu wani wanda zai ke bin sa bashi wanda zai taso ya ce to ni ma na kawo ƙaran wane ya biya ni. Sai alƙali ya ce kai wannan mun yi hukunci bai da shi, baka da wani tada jijiyan waya kuma da zaka sake ɗaure shi. Ai an ɗaure shi, an zo an hukunta, an yi hukunci a gaban alƙali, an tabbatar bai da shi. To kai kuma don zai biya kawo ƙaransa, me kai kuma da zaka zo ka sake kawo ƙaransa ka ce a rufe shi? Ai in ya tabbata babu, zalunci ne a sake tsare shi. To a nan sai a tallata cewa fa to wane fa bai da shi, duk mai bin sa bashi ma ya saurara, ba zai kawo ƙara ba. In ya kama ba za a saurare shi ba. Illa izastafada, sai dai illa izastafada malan, sai dai idan ya samu wata fa'ida na dukiya, wato ya samu wani kuɗi ko riba ko kyauta min badil adam, wato bayan bai da shi ɗin. Kawai sai babansa ya mutu sai ya gado, ko matarsa, ko kuma aka bashi kyauta, ko wani kasuwanci ya ci riba. To kaga yanzu kan suna da dama masu bin sa bashi su ce to wane mun kawo ƙara ya biya mu bashin sa, bashin mutum da ya biya mu. Kaga nan sun tabbatar da bayan an ce bai da shi din ya samu ne. To wannan fayatlubunahu, za su neme shi bil multazam, da abun da ya lizimta, da abun lizimta a wuyayensa, ma'ana abun da suke bin sa bashi za su iya nema a gaban alƙali. Idan har sun tabbatar da bayan an ce bai da shi din an masa hukunci a haka ya samu wata dukiya ko kyauta ko gado ko makamancin wannan, suna da haƙƙi su sake zuwa kotu. Sai aka ce wa yanbaghi ilanu halil mu'dami fi kulli mashhadin bi amri al-hakimi. Wa yanbaghi, ya halatta ilanu, a sanar da halil mu'dami, halin wanda bai da shi, wanda hukunci alƙali hukunci da shaidu an tabbatar bai da dukiya, bai da kamai, kuma ana bin sa bashi. To ya kamata a yi shela a sanar da halinsa fi kulli mashhadi, a kowane matattaran mutane, bi amril hakimi, da umarni na wato alƙali. Sai a zo duk inda aka samu jama'a, to fa wane fa an je an bincika a kotu ana bin sa bashi kuma bai da komai. Sai a je can ma a ce to wane fa bai da, Zaidu fa bai da komai. Me amfanin hakan? Kada ya je tambayi wani bashi ya bashi, kar wani mu'amala da shi na kuɗi. Yawa, kar ya ce ka dukiyanka za mu maka kaza, ana bin sa bashi kuma bai da komai. Sun za ka yi mu'amala da shi kai ala basiratin. Kaga in ka tabbatar bai da shi kuma ka bashi, to baka isa kuma yau ka zo kotu ka zo ka ce ai ina bin wani bashi ba. Sai a ce dama an riga an sanar da halinsa, kai ka ga dama ala basiratin kai masa, kai wannan mu'amalan da shi. Wannan kaga bara a ma saurare ka ba. To shi yasa ake son a sanar din ba dai ba to don asiri ba ne, don a kuɓutar da jama'a ne kasu je su fada. Wa muthbitun lidhufi hala daf'ihi li ghurama'ihi biqadri wus'ihi wa talibun taftisha daril mu'siri mumtani'un is'afuhu fil akthari. Wa muthbitun, mai tabbatarwa, lidhufi ga rauni, hala daf'ihi, halin da ya biya bashi. Ana bin sa miliyan 5 sai ya kawo miliyan 2, ya ce iya abin da nake da shi kenan. Kaga ya tabbatar da rauninsa, na yi iya ƙoƙari na. To mai tabbatarwa ga raunin nasa, lingura ma'ihi, ga wanda suke bin sa bashi, bi kadri wus'ihi, da cewa gurgudun ikonsa ya bayar, kuma ga shaidu iya abin da dai muka sani ya mallaka ya kawo rabi, yanzu saura rabi kuma a ɗaga masa kafa daga baya biya. To duk wanda ya tabbatar da wannan, wa ɗalibun, sai wani ya tashi ya nemi taftisha daril mu'siri, a yi binciken gidan wanda ake bin bashin nan mai da'an bai da shin nan, ya ce kai ni ban yadda da shi ba, a je a bincika gidansa, akwai dukiyan da ya ɓoye, akwai daloli da ya ɓoye, ko akwai wasu kuɗaɗe da ya ɓoye, ya ce a je a yi binciken gidansa, hukuma ta je ta yi bincike, bayan ga shaidu sun tabbatar iya abin da yake da shi ya bayar. To wannan mumtani'un is'afu, taimaka masa akan a yi wannan binciken mumtani'un ya hannu, ba za a yadda ba. Ai an riga an tabbatar da shaidu iya abin da yake da shi kenan, ba za a je kuma ana ɗaiɗaiɗaiɗaya a gidansa ba. A je a bincika gadon matansa, a ɗaga katifan matansa, a bincika durowan iyalansa, shi ma ɗakinsa a yi kaca-kaca. Ba za a yi wannan ba fil aksari, a maganar mafi yawan malamai ba za a yi wannan ba. Ai shaidu ne suka tabbatar, shi kenan a tafi akan wannan zahiri. Daga bayan wata dukiya ta bayyana sai ka dawo ka ce to ya sake samu. Amma tun da ya faɗa ya ce bai da shi, ga shaidu iya abun da ya mallaka, to ba za a je ana tona masa asiri ana binciken gidansa ba a wajen mafi yawan malamai. Amma wasu malamai suka ce kai, a duba halin mutumin, idan dama yana ɗiban dukiyar jama'a yana cinyewa, sai ya zo kuma ya ƙi biyan bashi. Idan an zo an mar magana kullum sai ce bayi da shi, ƙaryansa ta bayyana, an taɓa bincike sai aka samu ya ci kuɗin wani, ya ce bayi da shi, da aka bincika aka samu. To irin wannan aje a yi bincike.
A je a bincika gidansa, domin ai halinsa ya bayyana cewa shi makaryaci ne, kuma shi mai taurin biyan bashi ne, ko mai yawan cin bashi ne, shi baya neman na kansa sai dai bashi, kuma ya dinga inkarin bayi da shi, kuma in an bincika a samu yana da shi. To irin wannan ko da an kawo shaidun cewa bayi da shi, to iya abin da suka sani ne. In wani mai bin sa bashi ya ce kai ni fa ina gani yana da shi, a je a bincika gidansa, ina tuhumansa, to za a je a bincika gidansa ɗin. Kaga wannan kuma halinsa ne ya jawo masa. Amma wanda bai da irin wannan halin, bawan Allah miskini, shi wannan sai a ƙyale shi a rufa masa asiri sai ran da wato ainihin wadatansa ta bayyana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.